Majalisar Najeriya ta buƙaci Babban Bankin Najeriya CBN ya saka kuɗin China a harkar kasuwanci domin magance barazanar dala. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta buƙaci kwamitinta mai lura da harkokin bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe da ya haɗa kai da Babban Bankin Ƙasa na CBN domin fito da tsare-tsaren da suka dace wajen tabbatar da ganin an fara amfani da manufar shekara ta 2018 da ya bayar da damar amfani da kuɗin yuan na ƙasar Sin a matsayin kuɗin musanya da ƙasashen ƙetare. Majalisar ta zartar da wannan shawara ce biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Honorable Jafaru Gambo Leko daga jihar Bauchi ya gabatar yayin zaman majalisar, inda majalisar ta ce komawa amfani da kuɗin ƙasar Sin ɗin zai taimaka wajen daƙile karyewar darajar naira a Najeriya. Da yake gabatar da ƙudurin, Honorable Jafaru Gambo Leko ya ce bisa la'akari da adadin yawan cinikayyar da ke wakana tsakanin Najeriya da ƙasar China, ya dace matuƙa kuɗin ƙasar China su kasance cikin kuɗaɗen musaya da Najeriya za ta rinƙa amfani da su a harkokin kasuwancin ƙasa da ƙasa. Bayan kammala zaman majalisar, Honorable Jafaru Gambo Leko ya yi wa manema labarai ƙarin haske a game da ƙudurin da ya gabatar, wanda kuma ya samu karɓuwa a zauren majalisar. To, 'yan Najeriya da dama na ganin cewa yin hakan zai taimaka kuma ya sauƙaƙa harkar kasuwanci, musamman yadda dala take tashin gwauron zabi a koda yaushe. Ta biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da wani sabon sa da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.